Aikin da Allah ya sa su shi suka yi, ba shiririta ba. Za su samu kansu alal ara'iki, akan waɗansu gadaje. Al'ara'ik ɗinnan jam'i ne na arika. In aka ce arika, ana nufin gado. Ka gane? To ga suna akan gadaje, yanzuruna, suna kallo fuska ɗaya ko waje ɗaya. Me suke kallo? Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Ina fata an gane. Suna kishin gida akan gadaje, kuma idansu yana kallon subhanahu wa ta'ala. An gane? Allahu akbar. Wata ayar kuma Ubangiji ta'ala, wacce take suratu Yunus, aya ta 26, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce: lillazina ahsanul husna wa ziyada. Hakika waɗanda suka kyautata, kun gani, waɗanda suka kyautata ayyukansu, suka yi aikin bin Allah, da inda aka ambaci Allah aka ce su taimaki addinin Allah, to suna amsa wannan da'awar. Ma'ana rayuwarsu ta duniya sun kyautata, to su ma za a kyautata musu wa ziyada, kuma da ƙari akan nasu. Ina fata an gane. Za a yi musu me? Daidai da abin da suka yi na kyautatawa, sannan kuma wa ziyada, da daɗi akan kyautatawar da su suka yi. Menene daɗi ɗin? Wannan daɗi ɗin, malamai suka ce na'imul janna, ita ce ni'imar aljanna, wacce a cikin ni'imar aljanna ɗin har da ganin Allah. Kun gane maganar? Allahu akbar. Allah ka samu a cikinsu. Wa qawluhu, da faɗin Ubangiji ta'ala da ya faɗa cikin suratul Qaf, yace: lahum ma yasha'una fiha wa ladaina mazid. Yan aljanna idan aka saka su a aljanna, suna da abin da suke so a aljanna. Kaji cewa kai ma yasha'una ko? Suna da abin da suke so a aljanna. Duk abin da zuciyarka take buƙata a aljanna akwai. Sai Allah ya ce to waladaina mazid, banda abin da kake buƙata din, to muna da ƙari kuma daga wajenmu, wani abu da baka san shi ba, baka taba jin sa ba, baka taba ganin sa ba, yana can Allah ya tattala, sai ya gama biyan buƙatar ka kaf, kuma sai ya ce ga ƙarin wani abu da baka sani ba.
هذا من فضل
Hadha min fadli rabbi. Ina fata an gane. Da haka wani balaraban ƙauye ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin zai mata tambaya. Allahu akbar. Manzala ya fama da jama'a iri iri. Ya ce, ya Rasulullah, a aljanna akwai raƙumi? Saboda ni zuciyata tana son sa.
Shi da masa kenan.
Eh. Matsalarsa a ce gashi ga raƙumi, ka gane, yana irin biyan buƙatar da yake so da shi. Ka san yana da wata baiwa ta musamman raƙumi ba? A cikin dabbobin ni'imar da muke amfani da su kaf, babu irin raƙumi. Kun ji? Don haka Ubangiji ta'ala ya keɓe shi, ya ba da misali da shi, ya ce: afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat. Ba za su yi duba zuwa raƙumi ba, yanda aka halicci raƙumi, zubin halittar raƙumi ba fa irin ta kowa bace. Kun gane maganar? Duk dabbar da ka ɗaure ka kai kwana 14 baka bata abinci ba, sai ta mutu. Amma ban da raƙumi, raƙumi zai iya kwana 40 bai ci abinci ba kuma yana nan. Ina gama wannan tozon nasa da kake gani, wani abu ne a gurin wanda yake ba da sinadarin abinci in ba a samu abinci ba. Ka ɗaure shi, kana ganin ka yi kwana da wuni baka ba shi ruwa ba ko baka ba shi abinci ba, kai kana ganin mugunta kai mako. To shi kuma yana nan a ɗauran da ya yi girgiza, Wannan abun wata albarka irin ta abinci sai ta shigo cikinsa ta gama jikinsa, sai ka gan shi kamar yunwa yake ji nan kwa ƙoshe ki.
Allah.
Raƙumi ne kaɗai ke da wani abu. Ka gane? Kuma duk inda raƙumi yake, in ka ga yana hayan-hayan cin abinci, ba fa iya na yanzu yake ci ba. Duk abincin da raƙumi yake ci yanzu, to ba yanzu zai ma amfani ba. Wannan tafiya yake cikin watar zabuwa yana zama. Amma wanda zai ma amfani yanzu, to tun daɗewa daman yana nan a cikinsa. Tanki uku gare shi.
Allahu akbar.
In ya kakkar matsa ya kakkar matsa ya zuba a nan, ma'ajiya ta farko kenan. To kuma in ya koma inda bai samu damar ya ci abincin ba, sai ya rinka fito da wannan na wanda ya ci, yana ƙara tauna shi. Dawowa yake ba daga cikin ya dawo baki ba. Yana ƙara tauna shi, yana ƙara tauna shi, in ya haɗiye sai ya tafi ma'ajiya ta biyu. Ka gane? Idan aka jima ya gama da wannan ma'ajiyar ta farko, to daga ta biyun nan sai ya rinka jawowa, yana kuma tauna shi, yana mai da shi ma'ajiya ta uku. Wannan ma'ajiya ta ukun ita ce bayan awoyi kuma za ta zama kashi ya kasa yadda abin. Amma duk abin da ka ga raƙumi yana ci yanzu, na yanzu dai, to na ajiya ne. Kun gane? Sannan kuma shi kansa ruwan da kake gani, in ya zuƙe shi ya sha ya sha, shi ma ajiya ce. Ɗan kaɗan yake zuƙa daga cikin wannan tankin ya fesa a cikin cikin, ya biya mu buƙata. Shi yasa in dai ka san raƙumi, in ka auna abin da yake sha ka ga fitsarinsa, to ka san ba wancan abin da ya sha ba ne yake fitsararwa.
Ai aka makalla ne yanzu duk nazarin da ke raƙumi idan ya zo zai kai minti 10 yana zuƙan su.
Ƙwarai kuwa.
Amma idan ya ɗaga kansa zai yi kamar minti 2.
Eh.
In ya yi aka yi tu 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 tu.
Ka ji ko?
Wannan ruwa ya zo sai ya sake mai.
Sai ya sake kuma ya kuma zuƙa, ya kuma zuƙa, amma kuma in ya tashi yin fitsari kuma sai ga ya ɗan kaɗan.
Ɗan kaɗan. Ina ruwan ya je?
Ai in an rasa ruwa a halin tafiya, ba yanda za a same shi, raƙumi yake sokewa.
Allah.
Akwai tanki a jikinsa da mutum 20 sai su sha.
Inna lillahi wa inna.
Mutum 20 za su sha su ƙoshi. Kuma yadda ka san pure water, ba abin da ya same shi, haka za ka same shi a tankin nan aje. Ka gane? Idan sannan da kake gani wajen tabarau kala uku garas raƙumi ba.
Na'am.
Gilas irin wannan kala uku gare shi a jiki. Ubangiji ta'ala ya ajiye mashi da ƙudurarsa, in matsala ta taso sai ya haka ya sa gilas ɗin, kai mai shi kansa baka sani ba, ba idansa ba ne na asali, ya sa gilas, kai mai shi baka sani ba. Idan iska ta taso, akwai wani ɗan tantani a jikin idan da yake jawowa ya sa.
Na'am, ya rufe.
Duk iska shi yana gani a cikinta, ba ya ritsa idansa ba. Idan yana buɗe, amma ya sa wani tantanin da yake kare iska ta taba idansa. Wannan tantanin daban yake. In ka ja raƙumi ka saka shi a ruwa, to yana da gilan, wani da tantanin da yake jawowa ya sa gani yake a ruwa. Ka gane wannan? Afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat? Shin ba za su yi kallo zuwa raƙumi yanda Allah ya halicce shi ba? Wannan ne dalilin da ya sa fa malamai suka bazama suka yi nazari a kansa.
Gaskiya ne, wannan akwai aya tambaya.
Har ka ji ina maka wannan, baka wannan labarin, karantawa ne, ba raƙumi gare ni ba.
To malami na raƙuma amma kai ne ilimin sa.
To shine ai.
Ina da shi amma kai ne ilimin shi.
Sannan kafarsa da kake gani, wannan kafar da kake gani, to ita ma yana da takalmi biyu, da na taka dako da na taka rere. In ya je dako kan titi ko guri mai tsakuwa, sai ya tsuke kafar ta zama kamar ta sa, ya rinka takawa kwas kwas kwas. Amma da an tsallake nan an je sahara sahara rere kenan, to kuma sai ya baje, sai ka ji sop sop sop, haka tafiyarsa take. Ka gane?
Ai malam, inda raƙumi zama kamar in ka zo wurin da santsi, in ya ɗora kafan farko ya ta ɗaya gaba haka.
Eh.
To wannan kaga yana da farce.
Yawwa.
Inda sake ajiye wannan kafan za ga farcen sai ya kafa.
Kwarai kwa.
Kamar kwamfutan shi.
Kwarai kwa, haka kafarsa take.
In ya ga abin yaya kuma yana karya kafun gaba.
Baiwa ce Allah ta'ala ya ajiye a wannan gurin, baka sani ba. Kuma cewa aka yi, duk mutumin da ya ɗora raƙumi kaya kasa ɗauka, to shi mutumin nan ba a sa ran imani a tare da shi, saboda muguntar ta yi yawa, rashin hankalin ya yi yawa.
Ya kwanta ka ɗora dami 20 ka ce tashi kuma ya tashi.
In yi kwanta ɗin nan ka ɗora maka kaya, wala duk kayan nan in ya yunƙura sai ya tashi da shi. Kuma ƙa'idarsa duk kayan da ya tashi tsaye da shi, to ko mil 100 nawa za a yi tafiya sai ya kai, baya gajiya a hanya. In dai kayan nan ya fi ƙarfinsa, to tun asali ba zai tashi da shi ba. In ko ya tashi da shi sai ya kai. Wane mutum?
In ka ɗora masa kaya ya ƙure shi, in ka ce ya tashi kwanta kake sai mirgina gefe haka sai ka rage kaya.
Abin da yake yi kenan.
Sai ya mangara na ya mangara sai ka rage kaya.
Amma in dai ya yunkura ya tashi, to wannan kayan ya madadi sai ya kai.
Tashi ya tashi to shi kenan. Amma in bai iya zuwa da shi daga jikinsa zai gane sun fi ƙarfi sai ya kwanta ya zuwa.
To wannan baiwar su Larabawa suka sani, ba sa rabuwa da raƙumi, gwargwadon arzikinka gwargwadon raƙumanka. Kuma in kana so ka ga gudu, baiwa raƙumi fili ka gani. Kaga duk wani abin da ake gani na doki, wane mutum? In raƙumi ya yunƙura ya kama gudu, to ya fi doki. Duk wannan gudun na doki, raƙumi ya fi doki gudu. Sannan gashi da biyayya, gashi da fishi.
Ƙwarai kuwa.
Yana da biyayya raƙumi da kake ganin sa, amma kuma ya tsani wulaƙanci,
Ala.
ba ya san reni.
Lalle wani ka kira kira kun
Kaga an kai ma wulaƙanci daga nan zuwa baɗi yana sanar da kai.
ya taba da sa na hau ya.
Ka ji ko?
Ina zama sai da na ga alama ya fushi ina ƙoƙarin kama ni. Sai na larba muka je ƙarƙashin bishiya na kama saman shi sama na bar shi da ƙasa.
Subhanallah.
Sai da ka shiga tsakanin da shi. Kai. Subhanallah.
To she dan haka sai balaraban ƙauyen nan ya zo gurin manzo Allah ya ce, ya Rasulullahi, a aljanna akwai raƙumi. Kun gane? Manzo Allah Hassan ya ce akwai raƙumi a aljanna. An gane?
Na.
Ai saboda Ubangiji ta'ala ya ce a aljanna ɗin nan lahum fiha ma yasha'una, ai lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Allah ya ce abin da duk suke so a aljanna da akwai shi, kuma da akwai wani ƙari daga cikin abin da baka sani ba ko baka sa rai a kansa ba. Ina fata an gane. To don haka dai ‘yan uwa, Ubangiji tabaraka wa ta'ala za mu gan shi a ranar alƙiyama. Abinda ake cewa ganin, kun gane? Gani na yadda ake maka zance a nan, gani na yadda. Ubangiji ta'ala zai magana da bayi a ranar alƙiyama, zai magana da bayi. In ana magana za ka ji kaman kai kaɗai da kai ake. Hadisi daga Adi bin Hatim at-Ta'i ya ce Allah ta'ala zai ce, shin ban aiko maka manzo ba? Wannan da mutane gaba ɗaya ake, amma kowa sai ji kaman da shi kaɗai ake. Shin ban aiko maka manzo ba na ce ya zo ya karantar da kai addini? Bai zo ba? Kai ka ce bai zo ba? Duk wanda Allah ta'ala ya baiwa dukiya zai ce, shin ban baka dukiya ba da za ka yi amfani da damar da Allah ya baka ka nemi aljanna? Duk mai kuɗin duniya sai ji da shi kaɗai yake. Sai ce, ya Ubangiji ka bani. Sai ce, to me yasa ba ka yi amfani da ita ka nemi yadda Allah ba? Babu amsa. Shine za ku yi magana da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, laysa bainaka wa bainahu turjaman. Babu wani wanda yake tafinta tsakaninka da Ubangijinka. Don haka maganar da jamhur ake, amma duk wanda aka faɗi maganar sai ji da shi kaɗai ake. Eh, wannan shi ne. Allah ta'ala ya datar da mu, ya mana jagora, ya mana albarka, ya ba mu ikon mu je ranar alƙiyama matsalolinmu ba su yi yawa ba. Babu tashin hankali ranar alƙiyama irin ka je da alhimlu, kaya, ka gane, na alhakin da ka ɗauka tsakaninka da Allah, shi wannan ba a ta tashi. A'a, wanda ka ɗauka tsakaninka da mutane, a nan matsala take. Ka gane?
Kowa na buƙatar
Eh mana, Manzala ya faɗa ya ce wanda ya kwaci gida a nan duniya, kai wa wani mutum fin ƙarfi, kai kadaba kadaba da magu-magu, ka bai alƙali kuɗi ko ka bai lauya, aka je aka yi ta rigima har gidan wani ya zama naka.
Inna lillahi.
Manzala ya ce za a ɗora maka gidan a lahira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai ƙasa.
Wallahi da shi zaka zo a lahira.
Inna lillahi.
Ka san dai ko gida za a mutum ne zai tashi daga nan unguwa ya koma wancan, sai dai gina wani ko. A nan duniya baka taba ganin inda aka cicciɓi gida aka kai wani gurin ba. To a lahira manzo Allah ya ce cicciɓo shi za a ɗora maka.
Inna
Gonar wani da ka kwata za a yanko ta.
Daidai inda ka saka. Daidai inda ka
Gwargwadon girmanta, gwargwadon yadda za a yanko ta har ƙasa a kinkima maka ranar alƙiyama. Ko mai kasata za ka zo da shi a ka a ranar alƙiyama. Kun gane? To ina dalili? Ranar da ake mata kirari da annabawan Allah ma suna cikin ɗarɗar, da an je an tinkari annabuwa ne sai ce akwai matsala iri kaza da nake tunani a kanta. To ranar nan kai da ba annabi ba, kai kawai fasinja, ya zamanto a rayuwarka ta nan ta duniya baka kiyaye komai ba, ka ɗebo wa kanka abubuwa iri-iri ka je da su, ai ta ɓaci. Allah ka kiyaye mana. Allahumma ghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.